Ƙarshen dadiro kashi na 29. Knocking ɗin da ta ji an yi ne ya sa ta miƙe da sauri ta nufi ƙofa. A hankali ta buɗe tare da ɗaura idonta a wacce bata santa gabaki ɗaya ta koma abin ƙyama, ta yi baƙiƙƙirin da ita, ga wasu ƙuraje da suka ɓata mata fuska. Habiba ta ce, "Bismillah." Sara ta shigo har falon, tsayawa ta yi ƙarewa falon kallo kafin idanunta suka sauka kan Abi da ke kwance a saman kafet yana juyi. Sam bai san ko wace ce ta shigo ba, sai yanzu da idonsa suka sauka a kanta. A hankali ya miƙe zaune, ya nuna ta da yatsa, idanunsa zazir, ya ce, "Sara, me kuma kika zo yi gidana?" Sara ta fashe da dariya game da cewa, "Abi, idan baka mance ba na ce maka ba za ka taɓa samun farin ciki a rayuwarka ba, kamar inda ni ma nake rayuwa cikin halin baƙin ciki. Tabbas wannan auren naka sai na lalata shi, don haka ka shirya shiga rayuwar ƙunci da takaici." Habiba ta ce, "Fice min daga gida, idan ba haka ba wallahi sai kin ƙara fita a hayyacinki." Abi kam kuka yake saboda a lokacin da ya ji muryar Sara ko ya ganta ta fama masa miki. A yanzu ya koma ga Ubangiji, ita kam har yanzu tana nan tana bin sa da sharri. Ya yi kuka sosai. Sara ta ce, "Ba zan fita a gidan nan ba har sai na aiwatar da ƙudurina." Habiba ta ciro kebul na caza mai kauri ta riƙe Sara da ba ta da wani cikakken ƙarfi. Ta zane ta, ta farfasa mata jiki, ta juyar da ita, ta zane mata ɗuwawukanta tare da cewa, "Zuwa gaba ki dawo, na tanadar miki buhun rashin mutunci da zan miki, kuma ki rubuta ki ajiye. Abi nawa ne ni kaɗai, ba bin mata ba, ko gidajen mata ne da shi na amince zan zauna da shi a haka. Don haka ki tabbatar kin fice min daga gida, saboda ni nan da kike gani na bana tsoron duk abin da zai biyo baya. Idan kin koma gida, please ki sake ɗaukar wani mataki, kin ji?" Sara dai sai uban ihu take tana mutsu-mutsu a ƙasa. Habiba ta fita da sauri ta ce direba ya zo ya kai ta gida. Sara ta kasa tashi, a ƙyamace ya riƙe mata hannu suka fice. Tana ihu, sannan Habiba ta leƙa ta ce, "Direba, idan ba ta yi maka bayanin gidan nasu ba ka ajiye ta a hanya ka dawo." Ya ce, "An gama, Hajiya." Sai yanzu hankalinta ya dawo kan Abi da yake sam baya numfashi. Ta taɓa ƙirjinsa shiru, hancinsa duka babu alamun yana motsi. Cikin tashin hankali ta fito compound da gudu ta ce, "Mai gadi, ina direban gidan nan?" Mai gadi ya ce, "Wallahi ya tafi gida, tun lokacin da aka ce mu je gida shi bai dawo ba." Cikin sauri ta ce, "Wani ya kula da gida, idan ka iya driving zo ka kai mu asibiti." Mai gadi ya tsaya surutu, ta koma ciki da gudu tana kuka. Haka suka ɗauko Abi aka sa shi a mota suka wuce hospital da shi. Doctors na tabbatar da Abi aka dawo da shi, hankalinsu ya mugun tashi. Cikin gaggawa aka shigar da shi aka fara bashi kulawa ta musamman. Sun iya bakin ƙoƙarinsu, babu numfashi a tare da shi. Wayarta da ke hannunta ta danna lambar Dadi tana kuka ta gaya masa Abi babu lafiya. Ba wasu lokuta Dadi ya ɗauka ba suka iso shi da Momi, dukkansu hankalinsu a tashe. Habiba ta miƙe ta window ta leƙa room ɗin da Abi yake, kasancewa farin glass ne, ganinsa ta yi an rufe sa da farin yadi. Doctor suna ta magana, sun kai su biyar a gurin. Ta faɗi ta sume. Momi da Dadi suka yo kanta, wayar da ke hannunta ko tuni ta fashe sosai. Momi ta yi gudu ta kira likita aka shigo duba ta. Suma ta yi, sannan gashi babu wani ƙarfi a jikinta. Tuni zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Ko da doctors suka fito a ɗakin Abi, Momi ta yi saurin zuwa gurin doctors ɗin ta ce musu, "Ku faɗa min idan mutuwa ya dan Allah." Dukansu babu wanda ya kula ta suka wuce, domin dukansu babu walwala a fuskokinsu. Kai tsaye babban ofis suka wuce inda suka samu doctor, kowanne sai haɗa zufa yake. Momi kan a gurin ta durƙushe tana faman kuka har da shashsheƙa. Dadi ya fito da sauri, Momi ta nuna masa windon ɗakin da Abi yake. Hankali a tashe ya leƙa, ya hango an jona masa wasu na'urori kuma fuskarsa tana rufe. Hankalin Dadi ya mugun tashi ya ce, "Wai me ya sake ɓata a Abi rai ne bayan yana tare da matarsa cikin farin ciki?" Dadi ya matsa ƙwallar da ta zubo masa ya nufi ofis na babban doctor hankali a tashe, sai dai bai samu doctor a ofis ɗin ba sai wata mace guda ɗaya wacce suke kula da Abi ɗin. Dadi na kuka ya ce, "Please ki gaya min gaskiya, yaro na ya mutu ko yana raye?" Kanta a ƙasa ta ce, "Alhaji, a yi haƙuri." Ta fice fuskarta cikin wani irin yanayi. Dadi sam ƙwaƙwalwarsa ya daina aikin komi, shi ma durƙusa ya a gurin yana kuka a gurin, ya miƙe kamar mai ciwon ƙafafu. Doctors sun kai bakwai ya gani za su shiga ɗakin da Abi yake. Cikin sauri ya taho shiga, wani doctor ya dakatar da shi ya ce, "I'm sorry," sannan ya sa kai ciki tare da kulle ƙofa. Momi ce zaune a gurinta, a hankali ta buɗe idonta, jikinta na kakkarwa ta ce, "Wayyo Allah mijina, ya Abu Basit, ka buɗe idonka in ganka. Wayyo Allah, ya Ubangiji ka ɗauki rayuwata in je in haɗu da mijina." Kuka take tare da shure-shure, Momi tana ba ta haƙuri yayin da ita ma zuciyarta take ƙara tsinkewa. Ta kawar da kanta gefe ta ci gaba da kuka mara sauti.
Kwance yake a gadon asibiti, sam baya gane wanda yake kansa, gabaki ɗaya danginsa ne a asibitin. Banda ihu babu abin da yake, ko da an masa allura idan ya farka sai ya ci gaba da ihu. Ƙarfe 6n safiya Oga Chigodi ya mutu. Mutuwa ta wulaƙanci, hancinsa ma zubar da jini ya dinga yi saboda tun dama yana cikin ƙungiyar asiri kuma adadin kwanakinsa sun cika. Nan fa danginsa suka cika asibiti da kururuwar ihu. Tun a safiyar labarin mutuwarsa ta bazu duniya. Sara kam tun da direba ya kai ta gida ta kasance babu lafiya, sannan kuma jikinta ya rikice, suka wuce asibiti ita da Hafi. Matsalar da ta samu shine tun da ta tabbatar tana da cuta ta je asibiti aka ɗaura ta a wasu magunguna, sam ta ƙi sake zuwa tun farko, haka ya haifar mata da matsala sosai. Gashi yanzu ciwon ya mata ƙarfi a jiki sosai. A can ɓangaren Sadiq kam yana nan lafiya kamar ba mai cutar HIV ba, kasancewa dadinsa ya sani sannan kuma ya masa mummunan horo game da haka, sai daga baya ne ma ya dinga fafutukan neman masa magani ta manyan asibitoci. Tun bayan tafiyar Momi Nimra ke faman kuka. Indo ta jijjiga ta ta bata chocolate, duk ta ƙi karɓa, ta goya ta nan ma ta ƙi, sai zillo take. Indo ta kira wayan Momi, ringing ɗaya ta ɗaga kafin ta ce, "Momi, wallahi Nimra tana ta kuka fur ta ƙi cin komi." Hankalin Momi ya sake tashi sosai, ta ce, "Ki kawo ta, ai har yanzu muna asibitin." Indo ta sa hijabi ta yi wa direba magana ya wuce da su asibiti. Suna isa Indo ta sake kiran Momi, ta fito sannan ta karɓi Nimra. Indo ta bata abincin da ta kawo musu suka koma ita da direba. Kallo ɗaya Momi ta yi wa Nimra ta fashe da kuka tare da rungume ta. Dadi kan so yake ya ga dafta ko mutum ɗaya ne ya fito su yi ta ta ƙare saboda ya gaji da rashin gaya masa gaskiya. Fitowar Habiba da gudu daga ɗakin da take sa Dadi yin hanzari gurin cafke ta. Ihu kawai take tana cewa, "An kashe min mijina, wayyo Allah mijina." Sai da Dadi ya samu masu taimaka mata aka kamo ta tana fisge-fisge. Doctor suka fito da gudu daga ɗakin da AB yake kwance, kowanne fuskarsa da walwala, cewa suke wa junansu, "Congratulations, congratulations," suna ta murna da fara'a. Doctor na isa gurinsa suka riƙe masa hannu. Wani doctor ya ce, "A halin yanzu babu sunan wanda yake kira sai my love." Da haka suka ce, "Wace ce haka?" Kunnuwan Habiba ne suka jiyo mata wannan maganganun da likitoci suke. Da gudu ta miƙe ta shiga ɗakin kamar wata zarariya. Tunda ta ga sun yi ido biyu ta kwantar da kanta a ƙirjinsa, gaba ɗaya ba shi da wani kuzari, sai dai ya ɗago hannunsa ya ɗaura a saman kanta tare da mata murmushi ya ce, "My love." Idanunta na zubar da hawaye, haka shi ma AB hawaye na gangarowa a fuskokinsa ya ce, "Ki yafe min, me yasa kika kasa yarda da ni?" Hannunta ta sa cikin nasa ta ce, "Mijina, na yarda da kai, na amince da kai mijina, a halin yanzu na fi son farin cikinka." Ya ɗago ɗayan hannunsa ya rungume ta yana lumshe idanunsa. Suna cikin wannan yanayin Dadi da Momi suka turo ƙofa. Nimra da ke hannun Momi ita ce ta fara ƙyalƙyacewa da dariya tana nuna AB. Cikin jin kunya Habiba ta ɗago kanta a sunkuye tare da janye jikinta a na AB. Dadi da Momi suka haɗa idanu suka yi murmushi. Dadi ya masa ya jiki, haka ma Momi ya amsa musu yana yawan Nimra murmushi. Baya son Habiba tana nisa da shi saboda tsananin soyayyarta da take ratsa zuciyarsa. Haka yasa su Momi suka koma gida tunda sun tabbatar da yana samun lafiya kuma Habiba na kula da shi yanda ya kamata. Kwanansa 3 aka sallame sa, ba dan ya gama jin ƙarfin jikinsa ba sai dan matsa masa da yayi. Da yamma bayan su Momi sun zo an gama komai suka wuce gida har da su duka. Nasiha Momi ta yi musu mai shiga jiki, Dadi ya ɗaura da nasa. Dadi ya ce, "Insha Allahu bana za ku tafi hajji da izinin Ubangiji, har da ku a cikin mahajjata." Dukansu farin ciki ya yalwalta a fuskarsu. Har ƙasa Habiba ta durƙusa ta yi wa Dadi godiya. Momi ta miƙa mata wayarta da ta fashe, sai dai tana dannuwa. Cikin walwala su Momi suka bar gidan hankalinsu kwance, kamar jira suke su Momi su fice. AB na kwance saman doguwar kujera, cikin taushin murya ce, "My love, dan Allah ki daina hura ni haka." A inda ya magana sosai ya bata tausayi, duk ya rame sosai, gashi ko tafiya zai sai ta riƙe sa. Ta ɗan matso inda yake kwance ta ce, "My husband, baka gama jin ƙarfin jikinka ba." A hankali ya ɗan kwanto da ita jikinsa tare da tura hannuwansa cikin rigarta. Cikin wani irin salo yake murza kan mamanta, idanunsa a lumshe, hannayenta biyu ta zagayo da shi ta kwankwasanta ta ce, "Yanzu me kake son in maka?" Yana kwaikwayon maganar ta ya ce, "Baby na zaki taɓa min." Lokacin da ta kai hannunta gurin Hajiya babbarsa da ta miƙe tsaye sosai, sai da gabanta ya faɗi ta fara jin tsoro. Matsowa ya da kansa gurin gashinta kafin ya ce, "Na san zaki iya jiyar da ni daɗi ko wani abu bai faru ba, amma my love, me yasa? Ki shafa min, ki taimaka min." A hankali ta ciro Hajiya babbar tasa ta fara sarrafa ta cikin wani salo wanda take zautar da shi, sai wani sauke numfashi yake yi. "My love, please ki taimaka min, ki sa min a gidan daɗinki ko zan samu natsuwa."
Narkakkun idanuwanta ta zuba masa yayin da ya dinga sarrafa kowane shashi na jikinta yana daga kwance ya ce ta haɗe bakinsu guri guda. Cikin bin umarninsa ta kwanta da ciki a jikinsa, a hankali ta kai leɓenta gurin nasa, sannan ta yi hugging nasa. Bakinsa ya buɗe tare da zura harshensa cikin nata, sannan ya fara yawo da harshen yana rungume da ita. Ya daɗe yana sarrafa kowane shashi na jikinta da hannunsa. Ƙarfe 1 ta ce masa za ta shiga kicin, yana rungume da ita ya ce, "Zan kira restaurant a kawo mana, zan yi musu text message na abin da muke buƙata har da ma'aikatan gidan." Ya ce ta taimaka masa zai je bedroom ɗinsa. A hankali ta zame a jikinsa tare da taimaka masa suka wuce bedroom. A can ma sai da ya turmushe ta yana yawo da hannunsa a cibiyarta inda zai ji yadda ita daɗi. Haka ya saba mata, ko da yaushe tana jikinsa, baya ƙaunar abin da zai raba su. Sati ɗaya ya shafe a gida yana jinya, don ma baya wasa da shan magani. Yau kam jiki alhamdulillahi, ya ji sauƙi sosai don har yana iya tafiya da ƙafafunsa. Kullum ko da yaushe burinsa Ubangiji ya basa lafiya ya ji yadda matarsa daɗi wanda za ta yi alfahari da haka. Washe gari suka je suka yi duk abin da ya dace na tafiyarsu. Kasancewa tare da Daddy za su je. Kai tsaye gidan Momi suka wuce, suna isa Habiba ta goya Nimra suka yi part ɗinsa ya wuce. Tun bayan da suka gaisa da Momi wayarta ya kira. Tana ganin kiransa ta ɗaga tare da masa murmushi mai sauti, "Ina jiran ki a part ɗina, kuma ki ajiye Nimra a gurin Momi." Zama ta yi saman kujera tana tunanin inda za ta fito, me za ta ce wa Momi idan ta tambaye ta. Dan ma taimakon ta ɗaya, Momi tana bedroom ɗinta. Ta kira Indo ta bata Nimra, da sauri ta fice part ɗinsa. Yana zaune a falo yana sanye da ƙananan kaya. Kai ka ce a gidansa yake. Ƙarasa shigowa ta yi, bakinta ɗauke da sallama. Ta yi masa murmushi ta ce, "Idan Momi ta shigo ta ganka fa?" Shi ma murmushi ya kamo hannunta ta yi kamar za ta faɗo jikinsa ya rungume ta game da haɗe bakinsu guri ɗaya. Suna daga tsaye tana jiyo tudun Hajiya babbarsa da ta matse ta sosai har tana ƙoƙarin taɓa gidan daɗinta. Wayarta ce ta yi ringing, za ta ɗaga ya ce, "In please ki bar ɗaga wayan nan, za ki rage min jin daɗi." Ta zaro idanu game da cewa, "Please my husband, ka yi haƙuri, ina zuwa." Hannunta na kan Hajiya babbarsa ta ɗaga wayar da ɗayan hannu. Mami ce take kiranta, don haka ta ce mata suna hanyar zuwa. Habiba ta yi tsalle game da cewa, "My husband, me ya kamata a dafa mata?" Abi ya ce kawai a yi musu take. Habiba ta ce, "A'a, gaskiya ni zan mata girki. Kar ka manta husband, tun da muka dawo gidan nan ka hana ni girki sai ruwan zafi. In please ka zo mu."